Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode wa Allah, muna neman gafararsa da shiryarsa da ƙara tuba a gare shi. Muna neman tsari da kariya da mafaka daga Allah, daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu da halayenmu da ɗabi'unmu. Wanda fa Allah ya shiryar da shi, wallahi babu wanda isa ya ɓadda shi. Wanda Allah ya ɓadda shi, ba ka taɓa sama masa mai mataimaki kuma mai shiryar da shi. Ina mai shaidawa haƙiƙa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Kamar yadda nike shaidawa lallai annabinmu Muhammadu bawa ne na Allah kuma manzo ne nasa. Ina mai shaidawa ya isar da dukkan saƙonnin Allah, kuma ya yi al'umma tasa nasiha ta gaskiya, kuma ya isar da amanar da Allah ya ɗora masa, ya sadar da ita zuwa ga kowa. Bai mutu ba shi annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya bar mu akan tafarki miƙaƙƙe fari fat mai sheƙi da ƙyalli da walƙiya, wanda babu bambanci tsakanin darensa da yininsa. Wallahi ba mai zamewa ya kauce ga barin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai wanda Allah ya halakar, wanda bai da rabo a gobe kiyama. Annabi ya yi ƙoƙari, ya fafata iya ƙoƙari iya fafatawa, har mutuwa ta zo masa akan yaɗa gaskiya da sunnarsa. Babu wani alkhairi komin ƙanƙantansa, wallahi sai da ya bayyana wa al'umma tasa shi. Hakanan babu wani sharri komin ƙanƙantansa sai da ya yi ma mutane gargaɗi game da shi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan annabin namu, da shi da iyalansa da sahabansa da khalifofin nan nasa huɗu shiryayyu masu shiryarwa, Abubakar da Umar da Uthman da Ali, da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, da dukkan wani musulmi nagartacce na kirki mai koyi da su. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi har ranan da za a je a sha daga tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗansu kuma a komar da su a musu koran kare. Allah tsare mu. Bayan haka, ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, muna gode Allah bisa tsawaita rayuwa da ya nuna mana wannan juma'a ta yau, juma'a ta 10 ga watan Rabi'ul Awwal. Rabi'ul Awwal shine watan uku na watannin musulunci na wannan shekara ta hijiriya ta 1446 da muke ciki, wanda ta yi daidai da 13 ga watan tara na shekarar miladiya 2024. Taken huɗubarmu shine hukuncin yin bukukuwa na murnan haihuwar manzo Allah, shine maulidi da larabci, da kuma asali yanda ya samu, wanda yau muna 10, gobe Asabar 11, jibi Lahadi 12 za a fara waɗannan bukukuwan. Muna son mu san matsayinsu kafin ranan ya zo, da asalin shi wannan maulidin kafin ranan ya zo, da kuma hukuncinsa a mahangan shari'ar musulunci kafin ranan ya zo. Domin kyan abu ibada, ka yi ta ka tashi da ɗimbin lada, ka wahala a kanta ka samu moriya, ka samu tagomashi. Amma duk abin da babu lada, bugar da jiki ne, wahalar da jiki ne. Sannan bugu da ƙari, ka tashi wannan taron kuma a caje ka ranar tashin ƙiyama da laifi na yin shi. To gara a san asalin shi da hukuncin shi. Kamar yadda mai ahalari ya ce, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'ilan hatta ya'lama hukman lahi fi. Baya halatta ga wani musulmi baligi ya tasamma wani aiki kawai ya yi shi a matsayin musulunci, A'a, face sai ya san menene hukuncin Allah, me Allah ya faɗa game da shi, me manzonsa ya faɗa game da shi kafin ka yi shi. Wannan shine ƙa'idan musulunci, shine tafarkin da addinin nan ya ɗora mu a kai. Ya ku bayin Allah masu albarka da daraja da ƙima, ku sani akwai ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani wanda ba su ɓuyan mana ba kuma ba a ɓoye suke ba, da kuma hadisai da suka tabbata a sunnan manzo Allah sallallahu masu yawa a bayyane suke ba a ɓoye suke ba, wanda suka umurce mu da kullum mu zamanto masu bi, masu bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi. Annabi shine jagora, shi ke wucewa gaba mu bi shi. A inda ya ce a tsaya a nan mu tsaya, a inda ya ce mu zauna a nan mu zauna, a inda ya ce a miƙe a nan a miƙe, a inda ya ce a ci gaba a ci gaba. Wannan shine ma'anan annabi shine jagora, shi ma ne ma'anan mu mabiyan manzon Allah ne da mabiyan abin da ya zo cikin Alƙur'ani. Mu namu a faɗa mana ne mu ce sami'ina wa ata'ana, mun bi kuma mun ji. To kusan ayoyi da yawa sun zo Alƙur'ani da sunnan manzon Allah akan mu zamanto masu bi da ɗa'a da biyayya da ladabi. Ko kai ne a gidanka a matsayinka na uba, kana so ka ga dukkan iyalanka suna maka biyayya da ɗa'a da ladabi. Saboda haka ga waɗannan ayoyin da suke umurta mu da bin abin da Allah ya shar'anta mana, bin abin da manzansa Muhammad sallallahu alaihi ya shar'anta mana, da hani wajen bin abin da aka ƙirƙiro, ƙirƙire-ƙirƙire, ka sake na jagora ka bi na wani. A'a, ga abin da ayoyin suka faɗa amma a ta harshen manzon Allah. Salsa Allah ya umurci manzonsa ya ce, ya Muhammadu, ƙul ka faɗa wa al'ummanka manyansu da ƙananansu, in kuntum tuhibbuna Allah, inda gaske kuna son Allah, to fattabi'uni, ku bi ni ni Muhammadu sau da ƙafa. Biyayyanku a gare ni kuwa shine inda na ce a yi a yi, a inda na ce a bari a bari. Idan kuka yi haka, yuhibbukumullahu, Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta muku zunubanku gaba ɗaya. Sharaɗin Allah ya soka sai ka bi manzon Allah, domin shine wakilin Allah a bayan ƙasa da Allah ya turo mana. A ta bakin shi muke jin saƙonnin Allah, abin da ya faɗa mana kuma haka ne. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya nuna annabi mai gaskiya ne abun gaskatawa. A wata aya, Allah Maɗaukakin sarki ce, ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum. Musulmai ku riƙa bin abin da aka saukar muku daga Ubangijinku sau da ƙafa. Wala tattabi'u min dunihi awliya'a. Kada ku yadda ku bi koma bayan Allah a matsayin wai masoyanku, masoya wanda aka ƙirƙiro su wai waliyan Allah ne, masoya ku bar Allah. Ƙalilan ma tazakkarun, amma duk da haka ɗan kaɗan ne kuke wa'azantuwa, gashi ba kwa biyayyar inji Allah. Aya ta uku ta ce, wa anna hadha sirati mustaqiman. Kun ga abin da manzo Muhammadu sallallahu alaihi ya zo muku da shi inji Allah, to shine tafarki na inji Allah miƙaƙƙe, wanda babu lankwasa a cikinsa, babu karkata ta dama ko ta hagu, shine tafarki na. Fattabi'uhu, ku bi abin da annabin nan ya zo muku da shi, ku bi wannan tafarkin nasa da wanda ya rayu a kai. Wala tattabi'u subula, kar ku bi waɗansu hanyoyi daban-daban daban wanda ba sa kan wannan tafarkin manzon Allah. Idan kuka yi haka, fatafarraqa bikum an sabilihi, Shikenan waɗancan sun fisge ku, sun tarwatsa ku, sun kekketa ku, sun yayyaga ku daga barin tafarki madaidaici na Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan umurni ne daga Allah Maɗaukakin sarki Rabbul Izzati. Sannan daga bakin manzo Allah fa sai ya ce mana, ina ma ina al'umma ta musulmai, in ji annabi, to bari in gaya muku, inna asdaqal hadithi, mafi gaskiyan zancen da zaka bi shine kitabullah, abun da ya tabbata a littafin Allah shine alqur'ani. Wa khairal hadai, mafi alherin shiriya da tafarki da zaka bi shine hadiyu nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tafarki da shiriya irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sharral umuri, mafi sharrin al'amura a rayuwar mutum masu kawo masa tarnaki a nan duniya da gobe kiyama, su hana shi jin daɗi da walwala da kwanciyar hankali tun a nan duniya kafin a je lahira, shine muhdathatuha, bin ƙirƙirarrun al'amura da aka yo smuggle ɗinsu, aka yo fasakofrinsu daga wajen musulunci, aka shigo da su a sace, aka cusa su a musulunci. Alhalin ko musuluncin nan ya tankaɗe su da daɗewa, ya rairaye su, ya zubar da su, dusa ne kawai da tsakuwa. Su ne ƙirƙirarrun abubuwa. Duk biye ma ƙirƙirarren al'amari da wani ya ƙirƙira, ya zo ya cire na annabi ya ajiye maka nashi, to shi ake kira bidi'a, ƙirƙirarren abu kenan. Wa kullu bid'atin, riko da ƙirƙirarren abu a bar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar riko da ganye ne ka sake reshe, dole ka rikito kawai. Allah Ubangiji ya tsare mu. Duk wani ƙirƙirarren abu kuma wuta zai kai mutum kai tsaye, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, as-sadiqul masduq, gaskiya abun gaskatawa. A wani hadisi ya ce mana, al'ummata kusan man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiro muku wani abu ko ya kirkiro wani abu ya cusa shi a musulunci wanda mu ba mu yi shi ba, ba mu ce a yi ba, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, to fa huwa raddun. Annabi ya ce an ƙi karɓan masa, an mayar masa da tarkacinsa can, ya ɗauke ya san inda zai kai. A wata riwaya ce man amila amalan, wanda duk ya yi wani aiki a matsayin ibada da ake samun lada ko neman kusanci da ita ga Allah, ko ta hanyarta za a samu aljanna, alhalin mu ba mu yi irin shi ba, in ji annabi, fa huwa raddun, an ƙi, an mayar masa, an jefa shi, an ci kuikuiɗa, an mulmula, an buge shi da a fuskan shi, ya je can da kayan shi. Mun ji umarnin Allah da manzansa wajen bi da kuma hana ƙirƙire-ƙirƙire da binsu. To ya ku bayan Allah masu albarka da daraja, a kamar yadda na ce muku, jibiran lahadin nan za a shiga waɗannan bukukuwa wanda mutane sun ƙirƙiri bidi'o'i da abubuwa na ƙyama wanda musulunci bai yi maraba da su ba, wanda Allah bai yi izini a yi su ba balle manzonsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah bai saukar da wata hujja a Ƙur'ani a game da yin su ba, haka nan ma annabi bai kawo wata hujja a cikin hadisansa da sunnarsa game da waɗannan bidi'o'in munana. Daga cikinsu shine bukin murnan maulidi, shine haihuwan manzon Allah, da turanci shine birthday na annabi sallallahu alaihi wasallam, birthday. Idan kai an hana ka ka yi wa kanka birthday, ka yi murna da ranar birthday ɗinka, an hana, an ce maka sifofi ne, ɗabi'u ne, ayyuka ne irin na Yahudu da Nasara, su kuma su ne ejen ɗin shaiɗan.
Idan kai an hana ka kuma za a kama ka a caje ka gobe kiyama, ka aikata shi, ka yanka kek, ka yi murna da ranar haihuwanka. To ina abin da aka hana ka kai a karan kanka, kai ka ɗauke shi ka ɗora shi a kan fiyayyen halitta, kai ka ce shi za ka yi wa? Me yasa? Me yasa abin da aka ce kar kai, kai ka ɗora annabi ka ce a masa? ‘Yan uwana musulmi, ko kai a karan kanka, wallahi ranan da tafi kowace daraja a gare ka, ranan da tafi kowace murna a wajenka, shine yinin da rana ta fito har ta faɗa baka saba wa Allah ba daidai da ƙwayan zarra. Yinin da rana ya fito a cikinsa har ya faɗa baka yi misin sallan jam'i ba, baka saba wa Allah ko ta halitta da harcenka ko da idonka ko da kunnenka ko da ƙafarka ka je wajenta ko da hannayenka ka aikata ta ba. Wallahi wannan ranar ita ce rana mafi daraja da ya dace ka yi murna a cikinta. ‘Yan uwana musulmi masu albarka, malamai sun kasa masu waɗannan bukukuwa maulidi zuwa uku, ko kuma zuwa waɗannan kashi har huɗu. Wai kowa yana yin su ne a nashi ganin ta hanyar da shi ya ga zai samu lada. Akwai tawaga ta farko ta mutane da suke sanya shi kawai a taru kawai a ranan a karanta kissan manzon Allah salsala, ranan haihuwarsa da ranan mutuwansa. A yi ƙasidu na yabon manzon Allah, a yi lakcoci a kai, shi kenan a tashi a watse. Waɗansu kuma suka yi dafe-dafe na abinci, su kawo sweet-sweet da kayan tsotse-tsotse da tanɗe-tanɗe, a kawo su faranti-faranti, abinci-abinci, a gabatar a taro, a ci a sha a tafi. Akwai wanda su kuma sai su yi shi a masallaci, waɗansu su yi su a gidajensu. Akwai waɗanda su kuma ba sa taƙaita ga wancan, a'a, su nasu taron akan gwamutsu maza da mata a cakuɗa, a riƙa rawa ana sheƙe aya, a riƙa waƙoƙi daban-daban da su fiyano da duk abubuwan kiɗe-kiɗe da musulunci ya haramta. A aikata a taron ayyuka na shirka, irin neman gudunmawa da madadi daga manzon Allah. Ya Rasulallah, ka taimaka mun, ya Rasulallah, ka agaza mun, ya Rasulallahi, kalli yanda nike, a azurta ni, a bunƙasa sana'ata, maƙiya sun sa ni a gaba, ya Rasulallah, a kawo mun ɗauki, a kawo mun kaza, a kawo mun kaza, a kawo mun kaza. Abinda ake roƙon Allah da neman tsari daga Allah da shi shine a ranar za a yi ta nema kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ko a raye ma an haramta, balle ya rasu. Kai da dukkan duk waɗannan manufofi daban-daban na waɗannan tarurrukan daban-daban, babu shakka dukkansu bidi'a ne, suna ƙarƙashin bidi'an da manzo Allah ya ci. Babu wani wanda za ka ɗauka ka yaba ka ce daidai ne, dukkansu dai bidi'a. A kowane manufa aka yi su, ba a san da su ba a farkon musulunci, ba a san da su ba a zamanin sahabai ko tabi'ai ko tabi'ut tabi'ina, duk ba su aikata shi ba. Ala ayyi halin, bidi'a ce. Yaushe ne aka ƙirƙiro wannan? Farkon wanda ya ƙirƙiro shi wani sarki ne, ana kiran shi Al-Muzaffar Abu Sa'id Al-Kaukabori. Al-Kaukabori shugaban sarki ne na wato Erbil a ƙarshen ƙarni na shida, Wato bayan mutuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 600. Shekara 100, 200, 300, 400, 500, 600 da rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an shiga cikin farkon shekara na 700 da rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi aka ƙirƙiro wannan abin, aka ƙirƙiro shi. Tunda Kiristoci suna Christmas Day, murna da haihuwan Annabi Isa, suna bukukuwa, suna bukukuwa. Mu ma ai annabinmu shi ma yana da daraja, mu ma mu yi. Kaga inda aka samo shi kenan. Wanda shi kuma musulunci ba a yi shi da ka. Abu ya ma kyau kawai ka ce kawai bari ka yi shi a matsayin ibada. Musulunci ba haka yake ba. Musulunci sai abun da ya zo daga Ƙur'ani da hadisan manzon Allah shine musulunci. To ku duba lokacin da aka yi shi. Bayan shekara 600 an shiga ma farkon shekara na 700 da rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa aka ƙirƙiro shi. Kamar yadda Ibn Kathir ya ce, Albidaya wa Nihaya wani littafin tarihi ne da Hafiz Ibn Kathir mawallafin tafsirin nan ya yi shi. Albidayatu farkon halittar duniya yadda aka halicce ta, wan nihayatu da ƙarshe na duniyar gaba ɗaya har ranar tashin ya duk ya tattaro a ciki. Shi yasa aka sanya masa suna Albidayatu wan Nihaya. Yana nan mujalladi sun kai 20. Wannan maganar maulidin da ya ce ran da aka ƙirƙiro shi, tarihin ƙirƙiro shi, ya ambace shi a mujalladi volume na 13 a shafi na 137. Yakan wato gabatar da abun tanɗe-tanɗe waje 5,000, ya kawo kai da ƙafa na dabbobi, dabbobi za a gasa, a ƙyafe, a gasa, yakan kawo 10,000 da shi ya fara, da kaji 5,000, da zubda cheese, da faranti-faranti manya-manya cike da kayan irin su alewa ɗin nan, su sweet, su menene abun tsotse-tsotse, wajen faranti 30,000. Kuma yakan tara wannan ranan a tara sufaye su taru, a yi ta waƙa ana rawa daga azahar har alfijir, kuma yana shiga su ma a yi rawan. Ba zan manta ba, da ranar maulidi yara za a sa musu abinci a ɗaura musu a ɗan kwali, tuwo da miya a ɗaura, ina za ku? Za a je maulidi har safe a kwana ne, maza da mata. Can in an yi ai sai a ci abinci a dawo can bayan asuba. Kaga yara na dawa maza da mata, an kwana a wajen maulidi. Abu Shama ya ce, farkon wanda ya yi shi a Mausul, nan Mausul, wato Iraq, shine Sheikh Umar ibn Muhammadul Mula. Shi yana ɗaya daga cikin mutane na kirki salihai shahararru. To da shi ne wancan ɗin ya yi koyi. Ya ku bayin Allah, duk waɗanda abubuwan da ake gabatarwa a wannan ranan, wallahi ba karɓaɓɓe ba ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Domin Allah ya kawo sharuɗan karɓan aiki, in dai ibada ne sai ya haɗa sharuɗa guda biyu. Na farko, a yi shi domin Allah da tsabtatacciyar zuciya tsarkakakkiya, a nufi Allah da ibadar, ba don riya ba. Na biyu, a tabbatar annabi ya yi shi ko ya ce a yi, shi kenan. Amma in annabi bai yi ba, bai ce a yi ba, duk yadda ka yi shi domin Allah ba zai karɓu ba, ya rasa sharaɗi. Ya ‘yan uwana musulmi masu albarka, akwai hujjoji wajen takwas da suke kafa hujja da su cewa su suka tabbatar da halaccin maulidi.
Na farko suna cewa ana girmama rana ce ta girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai a ba su an can cewa girmama manzon Allah shine bin umurninsa, ka yi na yi, ka hannu na hannu, shine tsantsan nuna girmama manzon Allah. In ana so mu ga ka alaman kana girmama mahaifinka, in ya ce kar ka fita, kar ka fita. In ya ce kar ka tsallake nan, kar ka tsallake, kayi kaza kayi, ka bari, ka bari. Za mu ci eh, wani lalle yana girmama mahaifinsa, yana jin maganan shi. Girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana girmama shi da masa ɗa'a da biyayya da ladabi da hannuwa daga abin da ya hana. Amma ba a girmama manzon Allah da ƙirƙiro abin da zai rusa kuma tafarkinsa ka ce girmamawa ce. Na biyu, suna cewa ai maulidi abu ne da mutane da yawa suke a duniya, kuma a ƙasashe na duniya da yawa ana yin su. Sai a ce musu eh, mun ji. Amsa a nan, hujja akan yin abu shine ta zo daga makin ba abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da ya tabbata daga manzon Allah game da bidi'a shine an hana ta, haramun ne. Kuma aiki cewa mafiya yawan mutane a duniya suna yi, mafiya yawan garuruwa suna yi, hujja ba ta tabbata ta haka. Hujja tana tabbata ne daga abin da manzon Allah ya ce a yi ko Allah ya ce a yi. In ka ce wai saboda mafiya yawan mutane a duniya suna yi za ka yi, ai Allah ya ce wa in tuti akthara man fil ardi, in kana biyewa mafi yawan abin da mutane suke yi, to yudilluka an sabilillah, za su ɓadda kai daga tafarkin Allah Maɗaukakin sarki. Na uku suna cewa yin maulidi raya ambaton manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, raya ambatonsa, ana reviving na remembrance na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai an ce ato, amsa ita ce tunawa da manzon Allah tana zuwa ne ta hanyar abin da Allah ya shar'anta. Yanzu kullum sai an kira sallah ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kowane kiran sallah sai an maimaita sunan manzon Allah sau huɗu, a iƙama a maimaita, a zo tahiya ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, shi ma a tahiya sai an maimaita sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau biyar. Duk sallan nafilan da za ka yi, inda za ka yi tahiya sai ka kira sunan manzon Allah. Wannan bai ishi a tuna da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Kai, annabi ma ya ce ku yawaita mun salati ran juma'a, domin ana bijiro mun da salatinku kuma ina amsawa. Duk wanda ya mun salati sau ɗaya, Allah zai masa kwatankwacinsa sau 10. Akwai masu yi wa annabi sallallahu salati su zauna fiye da 1000 a rana. Duk wannan ba tuna da manzon Allah ba ne? Idan aka ce sai shekara shekara za a tuna da shi ma, wala ba ma masan shi ashe. Ya kamata kullum kana tunawa da shi ne, kullum sai ka ambace shi. Ashe wannan ya fi shekara shekara. Kuma gashi wannan a sallah aka yi, dama sallah an shar'anta ta. A kiran sallah ka ambace shi ka tuna da shi, dama an shar'anta shi. A khutubobi in za a yi na juma'a sai an kira sunan manzo Allah sallallahu, a tahiya sai an kira sunan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na huɗu suna ce ai wanda ya kirkiro wannan ya yi shi shugaba ne adili, mutumin kirki, masoyin manzon Allah. Sai amsa ta zamanto ai ita bid'a ba a karɓanta daga hannun kowa, komen girman shi, komen malantakan shi, komen kyakkyawar niyan shi da yinta. In dai bid'a ce ba a karɓanta. Wai kyakkyawan niyya, an yi ta da kyakkyawan niyya, bai mai da bid'a ta zamanto sunna, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Sannan kasancewan shi malami ne adili mai tsoron Allah, ba dai ma'asumi ba ne. Ma'asumi shine annabi, su ne mala'ikun Allah, la ya asuna Allah ma amarahu. Sannan kuma shi gaskiya ana sanin shi da dalili ne. Ita gaskiya dalili ne ke tabbata ita da ita ba wai girman mutum ba, a babba ne fa yayi maganan sai abi. A'a, ba a sanin gaskiya da sanin mazaje, ana sanin gaskiya ne da sanin hujja da dalili. Na biyar, suna ce ai bidi'a ce mai kyau, wallahi bidi'a ce mai kyau. Sai mu ce babu inda manzon Allah ya raba bidi'a ya nuna wata tana da kyau wata bata da kyau. Yace kullu bid'atin dalala, duk wata bidi'a bata ce. Kuma da tana da kyau ɗin, to da me yasa ta ɓuya sai bayan mutuwar manzon Allah da sahabai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, sai bayan mutuwar manzon Allah da shekara 600 sai daga baya ta ɓullo? Abu ne mai kyau amma ya ɓuyan masahabai, abu ne mai kyau ya ɓuyan matabi'ai, abu ne mai kyau ya ɓuyan matabi'ut tabi'ina. Khairul quruni, fiyayyun alƙarni, al'umman da manzo Allah ce su ne fiyayyun mutane, duka ya ɓuyan musu. Sai ya zo ma wanda suke can ƙarshe jela-jela, nan ne ya ɓullo musu abu mai kyau gashi. In kaga abu ya ɓuya sai baka nan ya bayyana, to lallai da ba za ka ƙyale shi ba ne, shi yasa ya ɓuya sai da ka tafi aka bayyana shi. Ko kai a gidanka sai da baka nan aka yi kiɗe-kiɗe, to an san da kana nan ba za a yi ba kenan, sai da baka nan. To haka ta ɓuya a zamanin baradan sahabai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, ta ɓuya a zamanin manzo Allah sallallahu da yake suna nan a raye, sai ta yi ɓuya, sai ta ɓullo a bayan sun mutu. To kaga ba ta da gaskiya ita ma kanta bidi'ar kenan. ‘Yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, da ya kamata mutane 10 nan da aka yi wa albishir da aljanna tun suna raye zamanin manzo Allah su san da ita, su san da ita. Na shida, suna cewa yin ta alama ne na soyayya da ƙauna ga manzon Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma alama ce ta san shi. Ka fito da dukiyanka, a ci abinci, a yi sadaka, a yi kiɗa, a yi rawa, a raba su yi yara su yi murna, alama ce ta son manzon Allah. Sai mu ci a dama son manzon Allah wajibi ne, ai ba sai an sha sweet ba, ko ba sai an ci shinkafa ba, kuma ba sai an yi dafe-dafe ba. Asalin kalmar la ilaha illallahu da ka karɓa a wajen Allah, to akwai sharaɗinta Muhammadun Rasulullah a jiki, a makale take. Ko ka sha sweet ko baka sha ba, dole ka so manzon Allah. Ko ka yi rawa ko baka yi ba, dole son manzon Allah asali ne, tushe ne na addinin musulunci. Yana daga cikin tushen imaninka, wanda manzo Allah ya ce babu la yu'minu ahadukum, babu ɗayanku da zai yi imani hatta akuna ahabba ilaihi, face ni Muhammadu na zamanto mafi soyuwa a gare ka sama da mahaifinka da ɗan da ka haifa da dukkan mutane. Shi yasa sahabai in sun zo gaban manzo Allah sun ga ran shi kamar ya ɓaci, sai su ce bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, uwata da ubana su zamanto fansa a gare ka. Me damuwanka ya Rasulallah? Waye ya ɓata ma? Idan uwata ce ya Rasulallahi, ita ce sharaɗin hucewanka, da mahaifina in ɗauke su a ba da su a tsire su, in su ne sharaɗin farin cikinka ya Rasul, na ba da su. Bi abi anta wa ummi. Wannan ko ka ki kaso, dole ka so manzo Allah. In ba ka ba, babu imani ai. Sai da sweet, sai da shinkafa ka nuna soyayya ga manzo Allah, sai da rawa da juyi. Haihata haihata. Na bakwai, suna cewa yin maulidi yana tarbiyyantar da yara ƙanana wajen son manzo Allah da tunawa da manzon Allah. Yana tuna musu da manzon Allah. Sai shekara shekara yara za su tuna manzon Allah. Wallahi da saura. Tuna manzon Allah ya kamata a sanya musu rayuwa, sira, tarihin manzon Allah a makarantu, a curriculum.
A riƙa koyarwa a majalisai cikin masallatai, ana yaɗa shi a social media, musamman a sanya shi a curriculum makarantu na islamiyya da makarantun na gwamnati, a koya musu. Kai ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci ma, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Dole yara kullum a riƙa koya musu siran manzon Allah, ba wai sai shekara shekara. In sai shekara shekara ne za su manta, wata shekaran kafin ta zagayo sun manta abin da aka yi a wancan shekara. Amma kullum a aji yana curriculum, yana curriculum, har yaƙe-yaƙen manzo Allah, Badar, Uhudu, yaƙi da yayi duka a koya ma yara. Wannan shi ya fi dacewa, ba shekara shekara ba. Hujjansu ta ƙarshe tana cewa ai a ranan ana yalwata wa bayin Allah su ci su sha, miskinai, fakirai su ci su sha. To ciyar da miskinai da fakirai kai ba sai shekara shekara ba. Allah ya yi umarni da shi a Ƙur'ani. Al'amari ne yana daga cikin tushe da asalin addini. Kuma Allah ya yaba wa mumunai wanda yake rayuwarsu gaba ɗaya taimakawa fakirai da miskinai ne. Allah ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran. Innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukuran. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawmi wa laqahum nadratan wa surura. Gashi Allah ya faɗa, ya yaba ma bayin Allah irin su sahabai, ya ce kullun ciyar da abinci suke yi, irin wanda suke so su ci a gidajensu shi suke ciyar da miskinai da fakirai da marayu wa asiran da kamammu wanda aka kama. Suna ce musu kuma muna ciyar da ku ne tsakaninmu da Allah, liwajhillah. Kun ga sharutu qabulil amal, don Allah suke yi. Kuma la nuridu minkum jaza'an, ba ma so a yada a gidajen TV, ba ma so a gani, ba ma son a sani. Ballantana sai an haɗu ana rawa ana cashewa a ciyar a cewa ne ya kawo. Manzo Allah sallallahu cikin mutum bakwai da ake sanya su a inuwan al'arshi ranar tashin kiyama, ranar da babu wata inuwa sai ita, shine wanda ya ciyar da abu da hannun shi na dama, haguma bai sani ba. To me yasa sai an zo ana abin da ake ciyarwa? Ciyarwa kan ai abu ne wanda yake a musulunci. Kuma Allah ya umarce mu wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa bana sabili wa la tubazzir tabdhiran innal mubazzirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura. Ka riƙa bawa na kusa da kai, ‘yan uwanka na jini da miskinai, ka ba su haƙƙinsu, ka riƙa ciyar da su, kana taimaka musu, da matafiya. A daina almubazzaranci. Almubazzaranci shine ka sa dukiyanka inda Allah ya haramta, inda Allah ya haramta. Shan giya da dukiya almubazzaranci ne. Biyan karuwa da dukiyanka almubazzaranci ne. Sunuka, tafiya almubazzaranci ne. Irin waɗannan abubuwa. Ko kuma mutum ya ci abin da ya sayi abin da ya fi ƙarfin shi, ya ɗan tsikara a ɗauke sauran, almubazzaranci ne. Saboda haka Allah ya umurce mu da yin wannan tuntuni, ba wai sai shekara shekara ba lokacin maulidi. In ka ce sai ka jira shekara shekara, in ka mutu fa baka kai shekaran ba fa, shikenan. In ka ce sai ranan za ka tuna da manzo Allah, in ka mutu kafin ranan fa shikenan, ka mutu a cikin wanda baya tuna da manzo Allah. Kullum kana kiran sallah, kana tahiya, kana tashahhudi, kana kira annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina wa ala ibadillahi assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Direct communication. Ya ƴan uwana musulmi, bisa waɗannan dalilan muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu daga wannan bid'ar. Wallahi tallahi, duk wanda ya san maulidi a da yanda ake yin shi, ya kalli kwarabniyan da ake yi yanzu, da yanda ake anko, da yanda ake yinta, da rawa, da gwatso, da 'yan mata, da mene, namiji ya tsaya da mace suna rawa kamar za su rungumi juna, ya san ta canja.
To bidi'a kullum canja launi da salo take yi, kullum, har ta kai mutum ta halaka shi. Allah Ubangiji ya tsare mu, ya kare mu. Allah azurta mu da bin sunnan manzo Allah sallallahu da rayuwa a kanta, da mutuwa a kanta, da tashi a kanta ranar tashin alkiyama. Masu yin ta bisa rashin sani, Allah ya haskaka musu, ya nuna musu gaskiya. Wanda yake yin su suke yin su bisa son zuciya, to Allah ya shirye su. Allah kare mu, Allah tsabtace mu, ya tsabtace mana addinin mu, ya tsabtace tafarkin da muke kai. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءنا واعداءك واعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين ارحم الراحمين. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله جميعا.